Gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe. Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Guduna Ake, wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Amma sauraro suna tare da mu, mun kwana ne inda muka ji tausayinsa ya kama Surayya, ta so ta miƙe ta taimaka masa, amma wata zuciyar ta hana ta. Cikin ɓacin rai ya miƙe da rigarsa a hannu yana ya nufi ɗakinsa. In masu sauraro suna biye da mu, a nan muka kwana, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya sai kun ji mu. Ya dace fa ki yi wa wani abu a kai, kada garin neman gira ki rasa ido, zuciyarki ta ayyana mata haka. Mata sai kurum ta miƙe cike da ƙwarin gwiwa ta nufi kicin ɗin, ta fara zuba masa abinci, ta ɗora a kan faranti, ta haɗa da ruwan lemo da ta saka cikin firjin kicin, ta nufo ɗakin nasa ba tare da sha kallon sa ba, don haka ta ajiye abincin ta nufo uwar ɗakin. Yana zaune bakin gado ya haɗa uban tagumi, idonsa yayi jawur kamar zai yi kuka. Ta ƙarasa a tsugunne inda yake har ta zauna, bai ɗago kai ba sai ya kwantar da kanta bisa gadon bayansa, yayi wata sassanyar ajiyar zuciya. Imrana, menene ya faru ne? Naga ranka a ɓace, tace mai cikin kissa. Kamar ya gaya mata baƙar magana saboda haushin da yake ji, amma sai ya danna fushin nasa ya ce, kin fi kowa sani Surayya, kin maida ni ba a bakin komai, duk wata kulawar da kike bani kin daina, da kuma na yi magana ki ce baki so na, to yaya kike son na yi da raina? Cewa nake zaki koma gurin matarka na titi ne. Maganar ta sosa mata rai, don haka cikin zafin rai zafi tace, na riga na yi wa Ubangiji na alƙawarin na daina duk wani abun ɓacin rai da zaka tusa min, da ikon Allah bazan sake ba komawa cikin saɓon da na bari ba, zan ci gaba da juriya da haƙuri har ranar da Allah ya ganar da ke Surayya. Maganar tasa tayi masa daɗi har cikin ranta, don haka ta sa hannuwanta ta rungume shi, kana ta kai bakinta daidai kunnen tace, kayi haƙuri darling Imran, na gwada ka ne na ga ka daina, to na gode wa Allah da ya shirya min kai, don haka yau ina yi maka albishir da na mallaka maka kaina da ruhina, ka juya ni yadda kake so. Cikin sauri ya juyo ya kalle ta da laƙwasar da kai game da lumshe masa ido. Wani abu yana yi ya jiyo a cikin ƙwaƙwalwarsa, ya kalle ta cike da so ya ce, Are you a son Surayya? Yes my man, ta bashi amsa. Ya kai hannu zai damƙo ta, amma sai tayi saurin miƙewa tace, please my son, come on my foot. Ta ƙyalƙyale da dariya ba ta ƙarasa ba. Imran yayi murmushi game da kamo ta ya rungumo ta suka nufi falon suna shinshina juna. Idon kowa ya zuba mata yana kallon ta yayin da yake mata sigina ɗin abinci. Oh ni Imran, Allah ya hore wa matata komai, amma kuma sai nake son wata can daban. Ya tambayi kansa ashe amsar da zai iya bawa kansa, domin dai yadda yake jin son Surayya har ransa haka nan yake jin na Maryam, domin dai baya iya wani wuni ba tare da yayi mata waya ba. Bai ƙara ƙarshen tunani ba Surayya ta katse shi. Mai Imran, ga abincin naka. Ta miƙa masa hannunsa zuwa bakinta, ya tsaya kurum yana kallon ta cike da murmushi. Ta kasa masa ido game da girgiza kai, baka san sadda ya wage baki nasa ba tare da tura masa ƙatuwar loma tuwo. Wayyo, tace bayan tayi saurin zare hannun nata daga bakin saboda wani cizo da yayi mata na wasa. Gaba ɗaya suka sa dariya. Bazan ƙara baka ba, ka ci da kanka, tace. Please my sorry, I am sorry, ya ce cikin shagwaɓa. Ya manne ƙafa da naƙi wayon na ce maka. Yayi dariya kana ya janyo plate ɗin ya hau cin abincin, sai da ya ci ya ƙoshi ta miƙa masa ruwan cikin kwanon shi na silba da wata roba ya wanke hannunsa, kana ta zuba masa ruwan lemo cikin gilas cup ta miƙa masa, ta miƙe ta hau kwashe kayan. Yana zaune yana kallon ta ta gama kwashe kayan, ta miƙe zata koma tafiya, ya damƙo hannunta ya ce, ina kuma zaki ki zauna ki huta mana. Tayi masa murmushi tace, zan je na gyara falo na da ka ɓata. No, barshi na gyara da safe. Kafin ta kai ga ce wani abu ya miƙe ya janyo ta jikin suka yi dariya gaba ɗaya saboda cikin da ya Tokare shi ya hana shi rungumo ta sosai, ya shafa cikin ya ce, "My baby, kana rage wa Daddy jin daɗi fa, kayi sauri ka fito duniya." Ta ɗora hannunta bisa nasa tace, My baby, kada ka fito yanzu." Suka yi dariya, kana ya kwashe ta kamar wata jaririya suka nufi ɗakin baccin su suna dariya. Misalin ƙarfe 10 na safe Surayya ta fito falo cikin kwalliyarta, sanye da take da wata doguwar riga ta shadda ɗinkin ƴan sinadin da yake kayanta kenan yanzu, sai hular saƙa da ta ɗora a kanta, ta zuba daga gashinta baya. Ta tsaya turus game da kallon ƙofar ɗakin Imran, amma sai taga bai fito ba har da wani lokacin. Kana jin daɗin Imran ta ayyana a ranta, kana ta nufi ɗakin nasa. Yana kwance bisa gadonsa, da shi sai gajeren wando, hankalinsa kwance yake barcinsa. Tayi murmushi ta nufo inda yake, ta tsugunna daidai kunnensa ta fara hurawa a hankali. Ya buɗe ido nasa suka haɗa ido, ya sakar mata murmushi game da kanne mata ido ɗaya, ya riƙo hannunta ta manne ƙafarta game da faɗin, "Na ƙi ka tashi kurum muje mu ci abinci yanzu fa after time." Ya miƙe zaune zuba mata ido ya ce, "Da gaske kike yi don Allah?" Ta duba agogo, "Ka gani a zahiri." Ya miƙe ya ce, "Ai ko ai kece babbar zahiri." Ya nufi toilet, ita kuwa sai ta hau ƙoƙarin gyara ɗakin nasa. Bayan minti 32 ya fito daga wanka ɗaure da tawul da wani a hannunsa yana goge jikin nasa. Ya zauna bisa kujerar madubi ana fara goge ruwan jikin nasa. Ta miƙe da mai a hannunta ta nufo gun nasa, ta hau shafa masa a jiki, tana zuwa daidai daidai cikinsa sai ta sakar masa macakulkuli, sai ya noƙe ciki yana dariya. Imran ita ma dariya ta saka game da ɗora kanta bisa kafaɗar shi suna kallon juna ta madubi. "Yunwa nake ji Imran, ka tsaya kana kallo na, ka tashi ka sa kayanka don Allah," ta faɗa da ta lura kallon nasa ya tsawaita. "Oh my sweetie," ya ce bayan ya miƙe ya ɗauko kayan da ta ɗauko masa bisa gado. Ta fara shadda mai ɗinkin ƴan arewa ya sa, ya ɗora dala baƙa, sai baƙin takalmin da ya sanya. "Okay my sweetie," ya ce. Tayi murmushi game da kallon hannunsa suka nufi falo, kai tsaye bisa dining table suka nufa. Bayan kamar cin abincin ya nufi tsaye, "Bari naje gurin su Dilit mu gaisa, sai ka dawo," tace masa da zaune. Ya maraice ya ce, "Ko rakiya babu?" Ta langaɓa kai, "Face ɗinka na bani wuya, ina tashi zan gaji, kayi haƙuri don Allah, don marata a riƙe take yanzu." Ya isa gabanta ya dafa cikinta ya ce, "Sannu, ko ciwo ne yake miki?" Ta girgiza kai, "Babu wani ciwo, irin dai riƙe maran nan ne nace kurum ta mai da mai ciki." "To har na ji daɗi," ya ce, "Na zata ko akwai fashion ne a tattare da ke. Sai na dawo," ya ce da ita. "A dawo lafiya," ta amsa. A bayan fitar Imran ne ta koma bisa kujerar tana tunanin irin son da take yi wa mijinta da yayi saka ta tunani in mata ƙawaici. Ta dafa ƙirji, "Oh ni Surayya, zan yi ranar da na rabu da Imran?" Ji tayi kamar ta da gaske ne, wasu hawaye suka zubo mata, tace, "Ya Ubangiji, ka san ina son mijina, ka raba ni da shi ka kuma shirya min shi." Ta koma ta kwanta lamo, ba wani abin da take tunani ko sai rayuwar da ranar da baza ta manta da ita ba rayuwarta ba, ita ce ranar daga watan 10 na shekara 1990, ranar da Imran ya furta yana son ta. Ranar ya dawo daga makaranta yayin a jami'ar Maiduguri, Based of Maiduguri Unity. Na dinga murna da zuwansa domin duk munyi bala'in shaƙuwa a lokacin ina aji 5 a secondary school. Mommy na tace maza na shirya naje ta yi wa Imran barka da zuwa da murnar gama karatunsa lafiya. Cikin zumuɗi na shirya domin kaina ina son ganin shi saboda shaƙuwar da muka yi da kuma kulawar da yake bani. Cikin riga da wando na jas na isa gidan, direban mu ne ya kai mu, sai ɗan siririn mayafi da na ɗora baƙi da baƙin takalmi mai tsini, sai hands up a hannunta. Zaune na tarar da shi a ƙofar gida, abokansa suna zagaye da shi saboda yawan jama'ar gurin, mota bata samu shiga ba, sai direba yayi parking a ƙofar gate ɗin na fito. Ina fitowa kallo ya dawo kaina saboda kyan sun yi min matuƙar yi min kyau. Ni na sani saboda yadda nake da kyan jiki, ni kaina kunya sai da ta kama ni saboda irin kallon da jama'ar suka yi min. Can sai na hangi Imran ya ɓata rai kamar wanda ya ji saƙon mutuwa, duk da na saba da saka Ƙananan kaya saboda yadda yake shagwaɓa ni a gidanmu. Haka sai dai yau na ji kunyar kaina sakamakon kallon da aka yi min. Cikin sauri na shiga cikin gida nasu. A tsakar gida na ci karo da Umma, wadda ke zaune bisa kujera ta gyara kayan miya ita da 'yan aiki. Nayi sallama na shiga. Umma da sauri jama'ar suka amsa. "Oh ni Zulaiha, yanzu ashe har yanzu baki daina wannan shigar ba Surayya? Dubi yadda kayan ya matse ki, da ƙyar kika iya nishi, wannan ai sai an yi amai ma." Nayi saurin zama bisa tebur tace, "Ni daina daga yau Umma." "Kya ce haka mana, kullum da an yi miki faɗa sai ƙananan kaya sai kice kin daina, amma gobe in za a ganki da su za a ganki." Muryar ta cikin shagwaɓa nace, "Ni dai Umma da yake bana son faɗa saboda ni 'yar gata ce a gidanmu." Umma tayi murmushi saboda ɗago ni da tayi tace, "To tashi ki shiga ciki ki huta, akwai zoɓo a cikin firiji." Na miƙe nace, "To Umma na." Tayi murmushi game da faɗin, "'Yar banza, Allah ya sa kada malam ya zo ya same ki a haka." Nace, "Amin," cikin zuciyata saboda na san faɗan malam, nima mantuwa ce ta sa na sa kayan da zan zo gidan malam. Har na gama wuni na a gidan Imran bai shigo ba, sai da yamma wani almajiri ya ce min wai naje in ji Imran. Cikin sauri na ɗauki gyale na na nufo soron inda ɗakin yake. Da sallama da ƙwarin gwiwa na shiga, zato na mun haɗa ido da shi zai sakar mini dariya kamar yadda ya saba, amma saɓanin haka, don wani mugun kallo mai kama da harara ya wurga min. Tuni jikina yayi yis an da ƙyar na iya na zauna bisa kujerar kushin ɗin da ke ɗakin. Cikin sanyin murya nace, "Ina wuni Imran?" Da ƙyar ya iya amsa min da "Lafiya lau." Sai da na ji ina kasa ɗaga cewa komai saboda yadda na ji ya ga ya tsare ni game da na zo da zubin hira. Kusan minti 20 muka kwashe a haka, ni kaina na duƙe ina wasa da hannuwana, shi ko ya sha kunu ya kauda kansa gefe. "Ni zan tafi," nace bayan na miƙe tsaye. Ya dawo dubansa gare ni da sauri ya ce, "Koma ki zauna, ina son muyi magana da ke." Na koma na zauna jiki babu ƙwari. "Baki san kin girma ba ne ko ba ko kin girma ba ne sai sa ƙananan kaya yanzu bai dace da ke ba, saboda you are more yanzu dubi yadda duk surar jikinki ta fito. Don Allah to idan ke ba kya kishin kanki, ni ina kishi." Abinda Imran ya faɗa kenan, ban gane inda maganar ta dosa ba, don haka na ɗaga kaina nace, "What? Menene? Wai ni me na yi Imran ne da na zo sada zumunci shikenan sai a hau yi min faɗa?" "Ai da ina irin wannan shigar zaka dinga zuwa sada zumunci, kada ki ƙara zuwa, sai kace ba 'yar musulma ba. Surayya, dubi shigarki don Allah, ke ko kunya ma ba kya ji? Dubi yadda kika fito daga mota ɗazu, kowa ya kama kallon ki, wani har da tuntuɓar garin kallo. Ya dace ki dinga mutunta kanki domin wannan shigar banza ce." Abinda Imran ya shiga faɗa kenan. In akwai abin da na tsana a duniya bai wuce faɗa ba, saboda sam ban san shi a gidanmu ba, kasancewar 'yar gata gaba da baya. Don haka tuni na fara zubar da ƙwalla, raina yayi masifar ɓaci, amma ban iya ce komai ba saboda sangartar da iyayena suka yi min, ba su koya min raina na gaba da ni ba. Don haka sai na kasance masa komai sai kuka. Ban san abin da ya hango ba ya taso ya durƙusa gabana ya leƙa fuskata. "Abu don na miki faɗa Surayya shine abin kuka? Ashe ban isa da ke ba kenan ko Surayya?" Ni dai ban na faɗa cikin kuka da ya ƙwace min, na durƙusa da kaina tsakanin cinyoyina na hau kuka. "Oh my God, daga magana sai kuka Surayya, kiyi haƙuri, ban san zan ɓata miki rai ba," ya faɗa ya ce, kana ya ci gaba da magana cikin sanyin murya kamar shi zai yi kukan. "Ban yi miki faɗa haka don zubar wani abu ba, sai don kishin ki da nake yi. Kin san an ce so yana sa kaji kishin mutum." Abinda ya daɗe ya faɗa ne yasa saurin ɗago kaina na dube shi. Ya ɗaga min kai. "Yes, I love you. Na so ki tunda ban san menene so ba. Son ki ya daɗe da ginuwa a cikin zuciya. Zaki iya mamaki idan nace miki tun kina primary 4 na ji son ki a raina, ɓoye na saboda na lura da yarinta a kanki lokacin. Yau ma son naki ne ya sa ni kishin ki." Ya zuba min ido. "Please tell me you love me, Surayya." Nayi saurin ɓoye kaina tsakanin cinyoyina. Wani daɗi da murna na ji zuciya raina wanda ban taɓa ji ba tunda nake a rayuwata ba.
Imran ya ci gaba da mini magana cikin sauƙi da ƙauna, ni kuma wani irin abu nake ji yana tsagar mini zuciya. A yau sai nake jin muryar Imran ta bambanta da sauran ranaku, ji na yi kamar in tashi in rungume saboda shaƙuwar so. Amma na san muna haka a musulunci da kuma gurin saboda zan zubar min da darajata a idonsa. Idan baki yi min magana ba zan ɗaga kai da kai ƙarshe ƙarfin tsiya. Ban tanka masa ba, jin motsin shi kusa da ni ne yasa ni saurin ɗaga kai ina dariya nace, "Allah kada ka taɓa ni." Ya saurin kau da kai gefe saboda wani kallon da yayi mini kamar zai cinye ni. An taɓa gaya miki kina da kyau kuwa Surayya? To ni dai tunda nake ban taɓa ganin mai kyan ki ba. Maganar shi ta ƙara dukan zuciya, miƙewa na yi cike da sauri zan bar masa ɗakin, amma sai ya riƙo gyale na ya ce, "Please Surayya, tell me don't you love me, don Allah." Na ɗaga kaina alama eh ba tare da na juya na kalle shi ba. Ya miƙe da sauri ya sha gabana ya ce, "Da gaske kina so na Surayya, ko son ƴan uwan taka kike min?" Ina son ka Imran, na faɗa cikin raina, amma a fili sai na yi murmushi kurum. Idan kina son kwanciyar hankali ɗan uwanki, kina son rayuwar ɗan uwanki ta ci gaba da gudana cikin farin ciki, to ki gaya masa gaskiya. Idan kika ce kina so na, zan fi kowa farin ciki. Idan kuma kika ce ba kya so na, tabbas zan shiga rayuwa garari, amma haka ba zan yi sanadiyyar ɓacin zumuncin mu ba. Gaya mini gaskiya don Allah Surayya, ƙarasa maganar tasa a hankali kamar mai shirin yin kuka. Na sa hannu guda ɗaya na rufe idona, kana nace, "Ina son ka Imrana, ina son ka so na aure, so na gaskiya," na faɗa cikin siririyar murya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku dakace mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel Masoya, muna tare da ku.